أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, alhamdulillah, a wannan zama yau namu, insha Allah za mu tattauna akan tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah alaihi wassalatu wassalam, wato Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ne wanda ake ce masa Abul Anbiya'i, baban annabawa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ta zuri'ar Annabi Ibrahim Allah ya fitar da annabawa. Misali, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail shi ne wanda ta zuri'arsa, ta tsatsansa, Allah subhanahu wa ta'ala yake fitar da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a wannan zurin kenan. A ɗaya zubin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ishaƙa. Shi kuma Annabi Ishaƙa ya haifi wani ɗa ana ce masa Annabi Yaƙuba. Shi kuma Annabi Yaƙuba ya haifi wani ɗa ana ce mar Annabi Yusufa, tare da ‘yan uwan Annabi Yusufa su 11n nan. Annabi Yusufa ya haifi wani ɗa ana ce masa Annabi Afarasi. A wata ruwayar aka ce Annabi Ifra'im shi ne ɗan Annabi Yusufa. Shi kuma Annabi Ifra'im ya haifi wata ‘ya mace ana ce mata Rahamatu. Ita wannan Rahamatin ita ce wacce annabin Allah Annabi Ayuba, Ayuba Sabar, yake aurenta, wadda lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya jarrabi Annabi Ayuba da wannan cuta, duk matansa da kowa ya guji Annabi Ayuba, sai ita wannan Rahamatin ita ce kaɗai ta zauna tare da Annabi Ayuba. To ‘yar Annabi Ibrahim ce, shi kuma ɗan Annabi Yusufa, Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Shi yasa ake cewa Annabi Ibrahim Abul Anbiya'i, baban annabawa. Ta zuri'arsa Allah ya fitar da annabawa. To shi Annabi Ibrahim a yau in Allah yadda a kansa za mu tattauna. Idan muka yi duba baya daga halittar Annabi Adam zuwa lokacin da za a haifi Annabi Ibrahim shekara 3730, daga halittar Annabi Adam zuwa haihuwar Annabi Ibrahim. Daga kuma lokacin ruwan ɗufana zuwa haihuwar Annabi Ibrahim shekara 1236, tsakanin ruwan ɗufana da haihuwar Annabi Ibrahim kenan. Lokacin da Annabi Nuhu ya roƙi Ubangiji yake cewa, ya Ubangiji, kada ka bar ɗaya daga cikin gidaddajin kafiran nan a duniya, domin ya Ubangiji, idan ka bar gidaddajinsu babu wanda za a haifa daga fajiri sai fasiki sai ɗan iska, kowa ka gani kafiri ne wanda za a dinga haifa a duniya kenan. Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu kai, yayi wannan addu'a. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi Nuhu. Allah ya ruwan dufana, sama tana ɓuɓɓugar da ruwa, Ƙasa tana ɓuɓɓugar da ruwa, sama tana zubar da ruwa, sai da aka yi kwana 40 ana ruwa, duniya ta cika da ruwa kan dawo. Bayan Allah ya halakar da duniya, sai ya zama cewar duniya, bayan Allah ya janye wannan iftila'i na wannan ruwan tufana da Allah ya yi, Annabi Nuhu ya ƙetare da masu imani mutum 81, a wata ruwaya aka ce 84, a wata ruwaya aka ce mutum 87, a wata ruwaya aka ce mutum 80 daidai. Annabi Nuhu ya ƙetare da su wannan ruwa. To bayan annabi ya ƙetare wannan ruwan tufana, akwai ‘ya'yansa guda uku, akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu. Shi Samu annabi ne a nan gaba a zamanin Annabi Nuhu Allah yana aiko Annabi Samu, annabi ne. Shi ne wanda ta tsatsansa shi Annabi Samu Allah yake fitar da Larabawa. Shi kuma Hamu shi ne wanda ta tsatsansa Allah yake fitar da baƙar fata. Shi kuma Yafisu shi ne wanda ta tsatsansa Allah yake fitar da Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Waɗannan su ne ‘ya'yan Annabi Nuhu guda uku, Samu, Hamu, Yafisu. To shi Hamu ɗin nan ya haifi wani ɗa ana ce mar Kaushu, shi kuma Kaushu ya haifi wani ɗa ana ce mar Sanharib, shi kuma Sanharib ya haifi wani ɗa ana ce mar Kan'ana, Kan'ana ya haifi wani ɗa ana ce mar Namaruzu, Namaruzu kuma shine sarki kafirin da zai zamani da Annabi Ibrahim. Bayan mahaifiyar Namaruzu ta haife shi, sai ta ga ta haifi wani ɗa mai abin mamaki, yana ƙiƙƙifta ido, yana murguɗa baki, yana fari, yana ainihin wasu irin abubuwa. Kawai sai da mijinta Kan'ana ya shigo, sai ta ce, kai, na haifi wani ɗa mai abin mamaki, kaji kaji ka gan shi. Ai da Kan'ana ya karɓi wannan ɗa ya riƙe shi haka, sai ga yana murguɗa baki, yana fari, yana ƙiƙƙifta ido, sai ce, kai, inna hadhal walad la shu'umi, haƙiƙa wannan ɗan shu'umi ne. To abin da nake so da ke, dan kada yaron nan ya girma ya taso ya fitine ki, ya fitine ni, ya fitini al'umma, ki ɗauke shi ki kai shi daji ki jefar da shi, wata dabbar ta zo ta awon gaba da shi, maganarsa ta ƙare. To bayan mahaifiyar Namaruzu ta ɗauke shi ta kai shi daji, maimakon ta jefar da shi, a'a, tausayi na uwa, sai ta karyo ganyaye, sai ta shimfiɗa, sai ta ɗauki wannan ɗanata, sai ta kwantar da shi, sai ta ƙara karyo ganyaye, sai ta lulluɓe shi, sai ta dawo cikin gida garin Kan'ana. Bayan kwana 7 sai Kan'ana mijinta sai ce, to ke na san ta ɗoro maybe wataƙila wata dabbar bata ci karo da wannan jaririn ba, to kada kuma ya mutu ya farfashe ya yi wari, ɗoyinsa ya dawo cikin gari ya zamana kuma yana cutar da mutane. Abin da nake so da ke, ki ɗauki wannan digar, ki je ki tona rami, ki tura shi, ki mai da ƙasa, ki binne shi, kawai maganarsa ta ƙare. Ai tana ɗaukar diga ɗin nan da ta zo dajin, tana zuwa da ta buɗe wannan ganye yaye da ta zuba wa Namaruzu, tana yayewa kawai sai ta ga ɗanta yadda ta kwantar da shi haka yake, kwana 7 ba ci ba sha, amma yana nan ƙir, idansa ƙir-ƙir, ga bakinsa yana murguɗa baki, yana murguɗa baki, yana ƙiƙƙifta ido, yana yafi. Ai kawai sai ta ɗauko wannan yaro sai ta dawo da shi gida, ta ce, ya Kan'ana mijina, kaga wannan yaron, ai yadda aka je aka wullar da shi haka yake. Sai ce, ƙarya kike, ƙarƙashin duhuwar dare kike bi, ki je ki shayar da shi nono, ba ni shi nan. Ai kawai sai ya karɓi Namaruzu, kawai sai ya tafi ƙoraman Nilu. Yana zuwa kawai sai ya ɗauki ƙafarsa ya riƙe, ya ɗaga, ya wulwula, ya wulwula, ya jefa shi cikin wannan ruwa. Ai yaron ya yi lum, kawai sai ya ƙasa. Yana yin ƙasa, Allah ya tara mala'iku a sama, yake cewa, ya ku mala'ikuna, wannan jaririn so suke su halakar da shi, su kashe shi, ni kuma Allah na tsaro sai na bashi mulkin duniya gabas da yamma, kudu da arewa, sai ya mallake ta, ya zama a ƙarƙashin ikonsa take gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala sai ya umarci wannan ƙoramar Nilin ta yi tumbuɗin wannan yaron.
Ai ƙoramar Nilu kawai sai ta yi tumbuɗin wannan jariri, sai ta kawo shi bakin gaba, kawai sai ta ajiye. Wata Namratu damusa ta zo wannan ƙoramar za ta sha ruwa, kawai sai ta ga jariri wanda a ƙa'ida loma ɗaya za ta yi da shi ta sha ruwa ta koma ta ci gaba da kiwo. A'a, sai Allah ya ce, ke wannan damusa, ke nake so ki shayar min da wannan yaro. Ai wannan damusa kawai sai ta gatsa wannan jariri a bakinta, ba inda ta tsaya sai raminta. Tana zuwa sai ta dinga shayar da shi nonanta, tana shayar da shi nonanta, sai da wannan jariri ya kai kimanin shekara 12. Lokacin da ya kai kimanin shekara 12, shi wannan jaririn Allah ya ba shi girma kamar wanda ba na wannan shekarun ba. Akwai wani Bayahude ya shigo dajin farauta, kawai sai ya ga wani matashin yaro a kan dutse, sai ya cika da mamaki, sai ya ce, kai, me kake a cikin wannan daji? Ai yaron kawai sai ya zura mai ido. Me kake a cikin daji kai kai kaɗai? Yaro sai ya zura mar ido. Ai wannan mafarauci yana zuwa da ya kama hannun yaron, sai ya ja hannun yaron digirgir. Ai yana jawo shi kawai sai ya ji ya cije, yana kuka irin kukan damusa. Da ƙarfi ya janyo wannan yaron, ba inda ya kawo shi sai cikin garin Kan'ana. Yana kawo shi, Yahudawa suka taru suka ce, ya kai wannan mafarauci, maimakon ka farauto dabba, ya muka ganka da yaro? Sai ce, eh, na je farauto dabba, ban samu dabba ba sai na samu mutum. Suka ce, wannan yaron ya sunansa? Ya ce a tambaye shi. Da aka tambaye shi, yana magana sai aka ji maganarsa irin ta damusa, kukansa irin na damusa, ƙararsa irin ta damusa, ilimi irin na Yahudawa. Sai suka gano to wannan yaron ai damusa ita ce ta raine shi. To sai aka koya masa ɗabi'a irin ta ɗan adantaka, aka koya masa magana irin ta ɗan adantaka. Ai Namaruzu lokacin da ya kai kimanin shekara 20 sai ya fara tara yara a ƙarƙashinsa. Da ya tara yara a ƙarƙashinsa, sai tunaninsa ya bashi wace hanya ya kamata a bi a samu kuɗi. Ai Namaruzu kawai zuciyarsa sai ta yi mar waswasin me zai hana ya je ya tare hanya, tsakiyar hanya wacce ta rabu gida huɗu, wacce ta taho ta gabas, ta taho ta yamma, ta taho ta kudu, ta taho ta arewa, ya tsare ta. Idan ka taho da dukiyarka ya karɓa, idan ka hana shi ya kashe ka, ya ja ka daji ya je ya wullar da kai. Wannan kawai sai ya fi zama farkon ɗan fashi a duniya, shi Namaruzu. Namaruzu ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, ya addabi mutane. Sai aka zo aka sami Kan'ana. Kan'ana shi ne shugaba a cikin wannan garin na Kan'ana, saboda shi Kan'ana ma ake kiran garin da suna Kan'ana, garin Kan'ana kenan. To wanda ta sa sai aka zo aka same shi, aka ce, ya shugaba Kan'ana, akwai wani matashi ya fito yana ɓarna kaza, yana kaza, yana kaza, ya kamata a je a yaƙe shi. Ai Kan'ana sai ya haɗa runduna. Da ya haɗa runduna, labari sai ya je wajen Namaruzu cewar ga shugaba Kan'ana ya haɗa runduna zai zo ya yaƙe shi. Wannan tasa shi ma ya haɗa inasa inasa matasan, sai aka zo ga tawagar Namaruzu, ga tawagar Kan'ana. Shi Kan'ana bai san wannan ɗansa ne Namaruzu ba, shi kuma Namaruzu bai san wannan mahaifinsa ne Kan'ana ba. Aka zo aka yi mubaraza, aka gwabza yaƙi. Ai Namaruzu sai ya samu nasara akan Kan'ana, sai ya kashe Kan'ana mahaifinsa kenan, ya kashe wasu daga cikin rundunarsa, sai ya mallaki rundunar Kan'ana ta koma ƙarƙashinsa. Namaruzu sai ya zama da cewa ya mallaki garin Kan'ana baki ɗaya. Bayan Namaruzu ya mallaki garin Kan'ana, Namaruzu kawai sai ya haɗa runduna, ya ce alƙarya kaza nake so a je a yaƙa. Da an je an yaƙe ta, an yi nasara, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin yaransa, sai ya ce, kai, na ɗora ka wakili na a cikin wannan garin. Sai ya ce, to alƙarya kaza nake so a je a yaƙa. Da an je an yaƙi alƙaryar, an ci nasara, sai ya ɗau ɗaya daga cikin yaransa, sai ya ce, na ɗora ka, kai ma ka zama wakili na, duk abin da na ce ai shi za a yi. Alƙawarin Allah a taƙaice ya tabbata.
Kan'ana Namaruzu ya kashe shi, ya mallaki garinsa, ya mallaki maƙotan garin Kan'ana, ya fara mallakar duniya har sai da ta kai Namaruzu ya mallaki duniya baki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa ta zama a ƙarƙashin Namaruzu take. Shi yasa aka ce waɗanda suka mallaki duniya gabas da yamma da kudu da arewa mutum huɗu ne: masu imani mutum biyu, kafirai mutum biyu. Daga cikin masu imanin akwai Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda, ya mallaki duniya. Akwai Ziƙarnaini Iskandari, shi ma ya mallaki duniya. Waɗannan su ne muminai guda biyu waɗanda suka mallaki duniya. Kafirai mutum biyu, akwai shi wannan Namaruzin wanda muke bayani a kansa, ya mallaki duniya. Sannan akwai Buhuta Nasar. Buhuta Nasar shi ma ya mallaki duniya. To bayan waɗannan waɗanda suka mallaki duniya, shi Namaruzu shi ne farkon wanda ya fara ƙirƙirar kambi, hula ta kambi ta sarauta ya ɗora a kansa. Shi ne farkon wanda ya fara wannan ƙirƙirar, ya ɗauki hula ta kambi ta sarauta ya ɗora a kansa. To Namaruzu wata rana bayan ya mallaki duniya, yana kwance a ɗakinsa, kawai sai mafarki wani irin tauraro mai haske ya bayyana a sararin sama, amma hasken wannan tauraro ya disashe hasken rana, ya disashe hasken wata. Ai Namaruzu kawai sai ya farka. Yana farkawa sai ya tattaro bokayensa da masu fassarar mafarki, ya ce, "Kai, ku bani labarin fassarar mafarkina." Suka ce, "Ya mai mulki, wani irin mafarki kai?" Ya ce, "Na yi mafarki wani irin tauraro mai haske ya bayyana, amma haskensa ya disashe hasken rana, ya disashe hasken wata." Sai suka ce, "Ya mai mulki, za a haifi wani ɗa a cikin garin nan na Kan'ana. Idan an haife shi, zai fito ya ce shi annabi ne wannan jaririn. Idan ya fito ya ce shi annabi ne, idan baka yadda ba, da kai da mutanenka, halakarka da kai da mutanenka tana hannunsa." Namaruzu sai ya ce, "A to wannan yaro ba za a haife shi ba. Abin da nake so, a rufe min garin Kan'ana baki ɗaya." Aka rufe garin Kan'ana, ya sa aka tara masa mata masu ciki, sai da aka tara mata masu ciki 12,000, aka kawo su gaban Kan'ana. Kan'ana ya kalle su, ga su nan ratata, ya ce, "Kai, duk kuna da ciki?" Suka ce, "Eh, ya mai mulki." Ya ce, "To na ba ku sati 2, kowace ta haife abin da ke cikinta. In ba ta haife ba nan da sati 2, ni zan haife mata." Mata ba sai aka shiga tintintinin, to yanzu idan ba a haihu ba, ta yaya mai mulki zai haife mana abubuwan da ke cikinmu? Sati 2 ta yi, a taƙaice matan nan duk ba su haihu ba, Allah ya tsare haihuwar. Aka taro su. Namaruzu ya ce, "Ba ku haihu ba?" Suka ce, "Ba mu haihu, ya mai mulki, ai lokacin haihuwa bai ba." Ya ce, "To ke zo." Sai kira ɗaya daga cikin matar, da ya ɗauki aska ya dasa a nan saman cikinta, ai da ya tsarga kawai sai ya tsarga cikin gida biyu. Ai abin da ke cikinta yana faɗowa sai ya ga jariri ne namiji. A take a nan kawai sai ya yanka shi. Bayan ya yanka shi, ya kira ta biyun, ita ma ya tsaga cikinta. Bayan ya tsaga cikinta, a taƙaice dai Namaruzu matan nan 12,000 duk sai da yanka su, amma bai dace da jaririn da ake magana a kai ba. To a karo na biyu Namaruzu sai ya ƙara mafarki. Mafarkin da ya kawai sai ya ga duniya ta cika da ruwa kandam, duk abin da ke duniya ya halaka. Ai kawai sai ya ga ɗakinsa ya cika da ruwa, sai ya gan shi akan wani ɗan siririn gini. Ai Namaruzu sai ya ji ƙara a samansa, yana ɗaga kai kawai sai ya ga wani irin baƙin maciji ƙato tandara, kawai sai ya ga ya faɗo masa yarrab. Ai Namaruzu da ya ƙara, yana farkawa kawai sai ya gan shi akan gadonsa, sai ya ƙara taro masu fassara mafarki. Suka ce, "Ya Namaruzu, ai a cikin waziranka, wani a cikin waziranka shine zai haifi wannan annabin." To a cikin waziran Namaruzu, Akwai wani ana ce ma Taraha. Taraha shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Akwai Azara. Azara shi ne wan mahaifin Annabi Ibrahim. Sannan akwai Nahuru. Nahuru kuma kakan Annabi Ibrahim ne, shi ne mahaifin Azara da Taraha. To shi Taraha shi ne yake haifar Annabi Ibrahim. Duk da dai malamai ana samun ƙaulani akan cewar Azara shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Wasu malaman suka ce Taraha. To magana ta gaskiya, Taraha shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Azara wan mahaifin Annabi Ibrahim ne, domin wan uba uba ne, ƙanin uba uba ne. Kuma shi Azara shi ya kula da rainon Annabi Ibrahim. A nan gaba kenan za mu ji. To wannan ta sa waziransa ne, aina Maruzu da aka ce daga cikin waziranka ne, akwai wasu waziran ma bayan waɗannan. Aina Maruzu kawai yana fitowa ce, to kai Tara, e, na saki matarka. Ina Azara gani, kai ma na saki taka. Ina duk wazirai na saki matanku. A nan za mu kwana da ku, a nan za mu tashi da ku, a nan za mu yi ni tare da ku, ba wanda zai ƙara fita. A ƙarshe buƙata, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so hukunta al'amarinsa, sai ya ɗauke wa masu hankali hankali, masu tunani ya ɗauke musu tunani, masu ilimi ya ɗauke musu iliminsu, sai Allah ya hukunta abin da yake so ya hukunta. Allah subhanahu wa ta'ala, mai ilimi zai dawo da iliminsa, mai tunani Allah ya dawo da tunaninsa, mai hankali Allah ya dawo masa da hankalinsa, sai a ga abin da ya faru ya riga da ya faru, magana ta ƙare. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara cikin Annabi Ibrahim. Liyusa ita ce take haifar Annabi Ibrahim, ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim. Ta ɗauki ciki da Annabi Ibrahim. Bayan ta ɗau ciki da Annabi Ibrahim, a taƙaice ma kai watan da za ta kai ranar ma da za ta haifi Annabi Ibrahim ta yi. Ai Liyusa tana zaune kawai sai ta ji naƙuda, cikinta yana motsawa, alamar cewar abin da ke cikin nan nata a yau a yanzu za ta haife shi, abin da ke cikinta. Ai Liyusa tana cikin wannan hali na naƙuda. To mu kwana akan wajen Liyusa. Ga Liyusa tana naƙuda, mu koma kan Namaruzu. Namaruzu ibn Kan'ana ya shiga firgici da razani akan wannan ɗa da za a haifa, har ta kai ya fara bi gida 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 yana neman jarirai. Duk gidan da ya shiga baya dacewa da wannan jariri. Aina Maruzu sai aka ba shi shawara, ya mai mulki, me zai hana ka fara bi gidaddajin waziranka, tunda an ce wani daga cikin waziranka ne zai haifi wannan jariri? Sai ce gaskiya ne, an kawo shawara. A taƙaice Namaruzu ya fara bibiya, ya je gidan wancan waziri, ya je gidan wancan waziri, ai sai ya je gidan Azara. Bayan ya je gidan Azara aka duba babu jariri, sai aka ce to yanzu za a je gidan Taraha. Ana zuwa gidan Taraha, Namaruzu ya taho da rinduna. Mu dawo kan Liyusa. Liyusa tana wannan hali na naƙuda, kawai sai ta ga a ta saman katanga, da yake katangunsu ba irin namu bane ba, katangunsu na bunu ne, na zana ne, kuma 'yan gajeru ne haka suke. Ai ta saman katanga kawai sai ta hango ga Namaruzu nan ya taho da rinduna, alamar ya taho gidanta za a yi bincike. Ai Liyusa kawai sai ta tsaga bunin katangar bayan gida. Ai Namaruzu yana zuwa dab da gidan Tara sai ce, kai tawaga ta rubi gida biyu, ni zan zagaya ta bayan gida, ku kuma ku shiga ta gaban gida. Ai waɗannan mutane suna shigowa, Namaruzu ya zagaya, Liyusa ita kuma ta tsaga bunin katanga. Ai tana fita sai ga Namaruzu, kawai sai aka yi arba. Namaruzu ya ce, ke zo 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 zo. Ai Liyusa kawai sai ta zo ta tsaya gaban Namaruzu. Tana tsayawa, Namaruzu ya kalle ta ya ce, ke matar wace ce ke? Sai ta ce, ni matar Tara ce. Sai Namaruzu ya ce, to kin haihu? Sai ta ce, ya mai mulki, idan na haihu ai ma duk kayan kawo matan da suka haihu ‘'ya'yansu. Sai ya ce, ban yarda da ke ba, zo nan. Ai tana zuwa, Namaruzu kawai sai ya ɗauki wannan hannunsa sai ya ɗora a nan Cikin Liyusa, Allah da ikonsa da ƙudurarsa sai ya ɗauke Annabi Ibrahim daga nan gaban cikin Liyusa, ai sai ya dawo da shi nan kwiɓinta. Yana ajiye shi, Namaruzu sai ya shafa cikinta, sai ya ji cikin ya ɗakafe, alamar ma yunwa take ji. Ai da ya haka zai gurguri ya dunguri jikin Annabi Ibrahim. Kawai Annabi Ibrahim a cikin Liyusa sai ce, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Ai wannan kalma sai ta fito ta bakin Liyusa. Sai Namaruz ya ce, "Ke ya na ji kina faɗar wata kalma wacce ni zan yaƙe ta?" Sai ta ce, "Ba ni nake faɗa ba." Ai sai toshe bakinta, yana toshewa wannan kalma sai ta fito ta kafar hancinta, sai toshe hancin, sai ta fito ta. Ai a taƙaice Namaruzu gana haka sai ce, "Kai, ina Tara?" Ya ce, "Gani." Ya ce, "Matarka kana barinta da yunwa, na shafa cikinta na ji ya ɗakafe, kuma ka kula alamar akwai wani aljani riƙaƙƙe a tare da ita ta ɗoro, kai ma baka san akwai wannan aljanin ba. To ba aljani bane ba, a'a, wuƙayatullah, tsaro ne daga Allah, Allah ya aiko wa Liyusa." Ai bayan Namaruzu ya juya, tawaga ta juya, ai kawai Liyusa sai ta yi wa Taraha ishara, Taraha sai ya dawo. Bayan ya dawo kawai sai ta ce, "To ya kai Taraha, kaga a yanzu nake jin naƙuda, alamar cikin nan yana motsawa, zan haifi abin da ke cikina. Me zai hana kai min izini na tafi Damashƙa? Idan na je Damashƙa akwai ‘'yar uwata a Damashƙa, in na je na haihu a can." Sai ce, "Ne miki izini." Sai ya haɗa mata doki. Bayan ya haɗa mata doki kawai sai ɗora ta, sai ce, "To ki maza ki tafi Damashƙa." Ai Liyusa a wannan hali na naƙuda, a guje a guje a guje, ba inda ta tsaya sai Damashƙa. Tana zuwa ta shiga gidan ‘'yar uwarta, ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, na zo na haihu a gidanki domin a can garin Kan'ana Namaruzu ya ta'azzar komai." Kawai sai ga mai shela ya shigo cikin garin Damashƙa yana cewa, "Ya ku matan Damashƙa, in ji sarki Namaruzu ya ce, wacce mai ciki ta kawo kanta, wacce ta haihu ta kawo jaririn, in ba haka ba a inda aka same ta a nan da ita da jaririnta za a yanka ta da jaririnta, magana ta ƙare." Ai Liyusa sai ta ce, "Na baro bala'i na shigo musifa." Sai ta ce, "Ya ke wannan ‘'yar uwata, shin a cikin garin nan naku ba ku da wani daji in je in haihu a can?" Sai ta ce, "E, akwai dajin Birazzatin, akwai wasu duwatsu, ki je ki duba a ciki akwai mai kogo, sai ki shiga ki haifa abin da ke cikinki." A taƙaice Liyusa a gurguje a gurguje ta fito, ba inda ta tsaya sai dajin Birazzatin. Ta ce, "Kai, ya kai wannan Bayahude," domin ta ga wani Bayahude ya zo zai girma. Ta ce, "Ina ne dajin Birazzatin?" Ya ce, "Ga dajin Birazzatin can." Sai ta ce to. Ai Liyusa tana zuwa sai ta ga wasu irin duwatsu a ciki, kawai sai ta ga wani mai kogo. Ai Liyusa kawai sai ta tusa kanta cikin wannan kogo. Tana shiga sai ta ga kogon yana da faɗi. Ai Liyusa tana zaune kawai sai ta ji cikinta ya motsa, ya motsa, za ta haifi abin da ke cikinta. Ai Liyusa tana yunƙuri kawai sai Annabi Ibrahim kawai sai malala kawai sululu kawai sai fito daga ƙarƙashinta. Ai Annabi Ibrahim yana faɗowa sai ta ga abun mamaki, ta haifi jariri ba ruwa ba jini ba mahaifa ƙabas, ta ga ta haife shi, ta cika da mamaki. Ai Liyusa kawai sai ta ga cikin kogon yana wani irin haske, fuskar wannan jaririn tana haske. Ai hasken Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam shine a jikin Annabi Ibrahim. Wannan kogo kawai sai ta ga ya cika da ƙamshi. Ai Liyusa kawai sai ta fito, sai ta karyi ganyaye. Bayan ta karyi ganyaye kawai ta zo ta shimfiɗa, ta ɗauki wannan jariri sai ta ɗora shi akan wannan ganye, sai ta fito daga cikin wannan kogo, sai ta ɗibi yaye-yaye, ai sai ta toshe bakin wannan kogo. Liyusa sai ta dawo gida wajen ‘'yar uwarta, ta ce, "Na haihu." Ta ce, "Me kika haifa?" "Na haifi ɗa namiji mai abin mamaki, kin ji kin ji kin ji, amma abin da nake so da ke, ki riƙe min sirri na." Ta ce, "Na riƙe miki sirrinki, ke ma ki kula." A taƙaice Liyusa sai ta dawo gida garin Kan'ana. Bayan ta dawo gida garin Kan'ana, Liyusa sai ta samu mijinta Taraha.
Ta ce, ya Tara, na haifi ɗa mai abun mamaki, kaji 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 kaji. Ya ce, to ki riƙe sirrinki. Liyusa ta ce, kai ma ka riƙe sirrinka. Kwana 7 Allah sai ya mantar da Liyusa, ya mantar da Taraha abin da suka haifa. Bayan kwana 7 Taraha kawai sai tuna, a to ai Liyusa ta haihu. Sai ce, ke Liyusa, ina jaririn da kika haifa? Ta ce, shaf, ai na manta. Sai ce, to maza ki koma cikin wannan kogo ki ga yaya halin da jaririn ke yake. Liyusa a guje ta dawo dajin Birazzatin garin Damashka. Tana shiga cikin wannan kogo, ai tana yaye wannan yaye-yaye, tana shiga kawai sai ta ga ɗanta Annabi Ibrahim yadda ta haife shi yana nan a cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi. Liyusa sanda ta haife shi, sai ta ga tun da ta haife shi ita dai bata taɓa shayar da shi ba, sai ta ga riga ta gashi a jikinsa. Allah ya turo Jibrilu ya sa man riga. Sai ta yi nufin ta bashi mama, sai ta ga ‘'yan yatsunsa waɗannan guda biyu manya a baki. Ai tana zaro ɗaya sai ta ga nono yake sha, da ta zaro ɗayan sai ta ga ruwa yake sha. Shi Annabi Ibrahim a jikinsa Allah ya fito masa da abincinsa, Allah ya fito masa da abin shansa. Ai Liyusa sai ta shafa gashin kan Annabi Ibrahim. Bayan ta shafa kansa sai ta kwantar da shi, sai ta dawo ta fito, sai ta ɗibi yaye-yaye, sai ta toshe bakin wannan kogo, sai ta dawo gida garin Kan'ana. Annabi Ibrahim sanda ya samu wata ɗaya daidai yake da yaro mai hankali, mai ilimi, mai tunani, mai girman jiki irin na ɗan shekara ɗaya, alhalin yana ɗan wata ɗaya. Sanda ya kai kimanin wata 12, daidai yake da yaro mai hankali, mai ilimi, mai tunani, mai saurin girma na ɗan shekara 12. Ai Liyusa ta dawo kogo wajen Annabi Ibrahim. Ai tana zuwa kawai tana shiga sai ta ga ɗanta a kan dutse a zaune a ciki. Kawai sai ta zira mar ido, shi ma ya zira mata ido. Bata ce mar ƙala ba, bai ce mata ƙala ba. Sai ta shafa gashin kansa, shi ma Annabi Ibrahim sai ya shafa gashin kanta. Bayan wannan, ai Liyusa kawai sai ta fito, tana fitowa hankalin Liyusa sai ya gaba, maimakon ta toshe bakin kogon kamar yadda ta saba, a'a, hankalinta kawai sai ya gaba. Ai iska kawai sai ta kaɗa, ta kaɗa, sai ta shiga cikin wannan kogo, sai ta daki jikin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai ji iska a jikinsa, haske sai ya haska cikin kogon. Annabi Ibrahim kawai sai biyo bayan mahaifiyarsa Liyusa. Ai Liyusa tana fita ta tafi. Annabi Ibrahim kawai sai ya zuro kansa daga cikin wannan kogo, yana fitowa kawai sai ya ga sararin duniya, ya ga duniya yadda take. Annabi Ibrahim tun da yake a cikin kogon nan bai taɓa fitowa ba sai wannan lokaci. Daidai dab da magariba, Annabi Ibrahim yana fitowa a jikin wannan dutsen. Annabi Ibrahim kawai sai Allah ya jefe shi da bacci. Annabi Ibrahim kawai sai ya bacci. Bayan Annabi Ibrahim ya bacci, bai farka ba sai misalin kamar ƙarfe 9 na dare. Ai wata sai ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Annabi Ibrahim yana farkawa da ya ga wata ya tauraro kai ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Me Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani? Annabi Ibrahim sai ce, wa qala haza rabbi, ya ce watan shine ubangijina. Annabi Ibrahim yana kallon wancan tauraro, tauraron yana tafiya, yana tafiya, sai Allah ya ƙara jifan Annabi Ibrahim da bacci. Bayan Annabi Ibrahim ya yi bacci, bai farka ba sai misalin ƙarfe 12, aka ce ƙarfe 2 na dare. Wannan tauraro ya ɓace, wata sai ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Annabi Ibrahim ya farka, kawai sai ya ga wata ya watso ma haske. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Ala zarafi, watan shine ubangijina. Saboda me? Ya fi na farkon haske, ya fi shi girma. Annabi Ibrahim yana kallon wata, Allah sai ya ƙara jifar Annabi Ibrahim da bacci. Annabi Ibrahim bai farka ba sai misalin ƙarfe 9 na safe. Ai Annabi Ibrahim yana farkawa kawai sai ya ga rana ta watso mar haske.
Zafinta ya daki Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kawai sai ya farka. Da ya kalli ranar nan sai ya ga tafi tauraron nan na farko haske, ta fi shi girma, ta fi shi zafi, ta fi watan haske, ta fi shi girma, ta fi shi zafi. Annabi Ibrahim sai ce, ai wannan ma gaba ɗaya ma kawai shine ubangijin. Saboda me? Ya fi wannan na farkon da na biyun girma da haske da ƙarfi. Ai Annabi Ibrahim yana kallon wannan rana tana tafiya war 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 war. Ai wannan rana sai da ta faɗi. Annabi Ibrahim kawai sai ce, kai, wannan ba wasu tarkace ne da ya kamata a riƙe su ababen bauta ba. Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, sai ya ce, na shimfiɗa goshina da hannayena da tafukana na ƙafa ga Ubangijin da ya ƙago samman nan babu turaku, ba ta tangal-tangal, ba ta lotso ba, ba ta rikito ba, ya shimfiɗa ƙasan nan ba ta tangal-tangal, kowane ne na shimfiɗa goshina ga wannan Ubangijin. Shi yasa Allah ke ce mana a cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim ya zama hanifi. Duk da wannan ikirari da Annabi Ibrahim da ya yi a kan wata da rana da tauraro, Allah ya ce mana Annabi Ibrahim bai kasance daga masu bin wata hanya wacce take karkatacciya ba. Sai Allah ya ce, ina Jibrilu, ka ɗauki Annabi Ibrahim ka kai shi gida wacce Allah yake so ya fara wa'azi, ita ce mahaifiyarsa Liyusa. Ai Jibrilu kawai sai ya dira ga Annabi Ibrahim. Bayan Jibrilu ya dira, Jibrilu kawai sai ya zo a siffa mai kyau gawa ga Annabi Ibrahim. Yana zuwa sai ce, ya Ibrahim, sai ce wa kenan? Sai ya ce kai, Allah ya ce sunanka Ibrahim, Allah ya aiko ka ka zama ɗaya daga cikin annabawansa. Ai Jibrilu sai ya zunguru wannan dutsen, aka ce ƙasa ya daka, kawai sai ruwa ya dinga tsartuwa. Jibrilu ya alwala, ya sallah raka'a biyu, sai ya ce Annabi Ibrahim shi ma yi. Annabi Ibrahim ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sai Jibrilu ya kama hannun Ibrahim ba inda ya tsaya da shi sai gida. Ai yana zuwa sai ce, to nan ne gidanku ya Ibrahim. Annabi Ibrahim sai ya ga mutane a ƙofar gidansa, ga Taraha mahaifinsa a ƙofar gidan, ga Azara a kusa da shi, ga Nahur kakansa. Ai su ba sa ganin Jibrilu, amma shi Jibrilu Annabi Ibrahim yana ganinsa. Ai Annabi Ibrahim kawai sai ya girma, kawai sai ya shiga cikin gidan. Annabi Ibrahim yana shiga, Azara ɗin nan sai ya ce, a Tara, ka san wannan yaron da ya shiga gidan nan? Tara sai ya ce ban san shi ba. Sai ya ce to ai na ga wani yaro matashi, ni ban san shi a garin nan ba. Sai ya ce to bara in bi bayansa in je in ga wane ne shi. Ai ga Azara nan ya taso ya biyo Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi kuma yana shiga, Liyusa kawai sai ta ga Annabi Ibrahim ya taho. Ita ne bata nuna mai gidansu ba, kawai sai ta gan shi tana tasowa, kawai sai ta rungumi wannan ɗanata, sai ta ce waye kawo ka nan? Ai Annabi Ibrahim kawai sai ce, umma tsaya, man rabbi? Sai ta Annabi Ibrahim ya ce, umma wane ne babana? Qalat ana. Sai ta ce to ai ni ce Ubangijinka. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya ummi faman rab man rabbuki? Sai Annabi Ibrahim ya ce to ya ummi, ke wace ce, wane ne ubangijinki? Qalat abuka. Sai ta ce to ai babanka shine ubangijina. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ya ummi faman rabbu abi? To shi baban nawa wane ne ubangijinsa? Qalat Namaruzu. Sai ta ce ai Namaruzu ne. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya ummi faman rabbin Namaruzu? To shi kuma Namaruzun wane ne ubangijinsa? Fantahi an zalika. Sai ta ce kai kul ishiru bari, ai idan Namaruzu ya ji da ni da kai da babanka duk sai ya kashe mu. Annabi Ibrahim sai ce a'a ummi tsaya, bara in baki labarin abin da kika zama wani kin sani daga ciki. Saboda ni fa wannan mai mulkin ya tara mata masu ciki 12,000 dan yana nema na bai samu ba, ya kashe mata 12,000 dan yana nema na bai dace ba. Saboda ni kika bar cikin garin nan na Kan'ana kika tafi daji, Kika haife ni a cikin kogo, biki nuna gidanku ba. Ubangiji na ya aiko ni, ya aiko a zo a kawo ni gidanku. Ya ummi, Ubangijin da ya miki wannan gwaninta saboda ni fa ya ɗauke ni daga cikin nan, ya dawo da ni kuɓinki. Bayan ya dawo da ni kuɓinki, yana nema na. Ya ummi, biki ji ana faɗin wata kalma hasbiyallah? Ta ce na ji. Sai ce to ai ni ne. Sai ta ce kai ne? Ce eh, ni ma kuma ba ni ba ne ba, ai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, haskensa shine a jikina, shine yake faɗar wannan hasbiyallah wa ni'imar wakili ɗin ne. Sai ta ce to ai ya ɗana, saboda haka ne nake jin tsoron kada wannan sarkin ya kashe ni ya kashe ka. Ai kawai sai ta rungumi wannan ɗa, sai ta ce to ya ake imani da Ubangijin? Annabi Ibrahim ya fito mata da kalmar la ilaha illallah. Ai Liyusa a nan take ta yi imani da Allah, ta yi imani da Annabi Ibrahim. To mu kwana akan Liyusa, mu koma kun Azara. Azara karab sai ya ji abin da ke faɗa Annabi Ibrahim, kawai sai ya dawo wajen Tara. Yana zuwa sai ya ce Tara, e ina ɗan nan da ya rikirkita sarki, ya tashi hankalin sarki? Ba ɗan kowa ba ne ba, ɗanka ne Taraha. Abin da nake so da kai, ka ɗauki wannan ɗan ka je ka kai shi gaban sarki, ka faɗi ka tuba gaban sarki, ka ce kai ma baka san da shi ba sai yanzu, amma yanzu gashi ka ɗauko wannan ɗan ka kawo shi, a yi masa duk abin da za a yi masa. Ai Taraha kawai sai ce to ai Azara, ɗana ɗanka ne, kai ma za ka iya ɗaukarsa ka